Masu kallon mu, suna Abubakar Adam Funtuwa, barkamu da kasancewa da ku. Kamar yadda muku alƙawari, akwai zantawa tsakaninmu da ɗan Aliyu wanda yake shine uban gayya a wannan tafiya na ajo da za a fafata a wannan rana. Kuma kun san kullum an kawo mai ajo, abin da a tambaye shi: wa ka tanadar mana, su ka tanadar mana, me kake so nan za a yi, dan mu kake so a yi? Ba tare da ɓata lokaci ba, ɗan Aliyu, gaida mutanenka.
To, assalamu alaikum, da fatan ina muku fatan alkhairi a cikin wannan rana ta ranar Alhamis 2025, 20 ai 14 ga wata.
15 ga wata ne, Aliyu.
Okay, insha
Mu masu biya mana albashi, kana ja mana dawo, ka ja mana wanda ake biya albashi zai ka ja masa aiki baya ai.
Allah ko Wallahi ai duk inda kace 15 ga wata.
Yawwa, 15 ga wata. Ya rage mana kwana ɗaya ne saboda shi so yake mu da ba ina sai ai Allah Allah ke wata kare.
To lahi ba da
Ka gani a biya mu Aliyu. Ko kuma a to ko auren ban sani tsako auren da kake ka ga ra'ayi ne ko dan yanzu abin da kake jawo auren ai ka dan karja auren ba balle ce kana ɗauki ne ko munna kake yi.
Kamar me kenan?
Na biki mana, na magan aure.
Ai aure na confirm ne wannan, nan aure na za a yi shi in Allah ya Eh.
In Allah yadda. An ce an sa maka ajo wannan Lahadin kuma da Ranar Sunday insha Allah.
Eh. Ranar Sunday.
Me suwaye za mu sare? Saboda in bare ya kai mana sunan wasu ƴan wasa da ake sa ran arewata za su yi kara.
A ya ka sani tun abin nan barewa ya faɗi ya gaskiya ne. Ba ya faɗi kuma ka sani tun abin da aka faɗa a zahiri sai an gashi nan gida in Allah ya yarda.
Aliyu, aure na biyu zaka shiga.
In Allah ya yarda.
Batun tun bai muke batun aje wasa, aje wasa. A iya cewa abin ya matso ko kuma dai tukuna?
Eh wallahi ya taho.
Na aje wasan?
In Allah ya yarda.
Nan da wuri ban insha.
Eh?
Ban insha. Ga mana.
To ani ka sani ba zan ce ma ba ga lokacin zan Yau sai dai kawai a ga na ɓace ɓat.
Ba gobe ba ji ba. Amma dai abin ya kusa.
Eh in Allah ya yarda, saboda ka sani in kana cewa zaka ba abu baka ba abu ba bari zaka yi ba. Amma lokaci guda saboda ƴan uwana kaga akwai yana ɗan Aminu.
Ya bari.
Lokaci guda ya bari. Mustapha lokaci guda ya bari. Kaga kamar ba a yi su kuma suna raye suna can suna neman kuɗin su. To mu haka muke son Allah ya canza musu sana'a mafi alkhairi. Ko ba ga saboda mun ga dan yanzu kamar ta taho Ƙaraye. Ka san ma'anar Ƙaraye?
Na san
Ta taho Ƙaraye.
Tunda kowa lokaci kan yi ka yi ka bari.
Saboda kuma mu mun yi kuma har yanzu ana yi da mu kuma har yanzu ana taɓa mu. Ko ba haka ba ne ba?
Don haka masu kallo, yanzu ajon ɗan Aliyu za a yi, kuma kamar yadda na ce muku na so in ji a ce zai ce min ai daga an yi auren ma shikenan, amma ya ce kawai za a neme shi a rasa. Amma wani abu shine ko an neme shi a rasa, na san inda zan nemo shi.
Yawwa.
In je na san inda zan nemo ka.
Gaskiya ne.
Ko an neme ka a rasa.
Eh, ai garin mu ɗaya da kai.
Eh, to kaga haka na san inda zan nemo ɗan Aliyu.
Yawwa.
Wani wasa zaka so kaga cewa a gaban ka an taka cikin wannan wasan da zan safa maka? Akwai wasan Garko Kurma da Bahagon Ramadan.
Gaskiya.
Akwai wasa na Dogon Ɗan Gudda da abokinka Ɗan Ali.
Wai
Na Dogon Ɗan Gudda wanda ya zo zai buge ku arewatawa, zai buge Alasan daga ɗan gurma ɗin nan.
Eh, to.
Wanda ya zo ina ko kuke gudu ko shi ya gudu, ba san wanda ya gudu ba cikin ku.
Ai ka sani mu duk wanda to wajen wannan kara muna maraba da zuwa.
To, Yawwa, ina so a wasan ne nake so, ina so ka gaya min wani wasan da kai kake so a matsayinka na ango a ranar kai zauna kana kallon wannan wasan. Na dan Alan ba ta isar kan da wannan ko na Bahago Ramadan da Garko Kurma.
Eh gaskiya. Dukan su ina so, duka dan masu kyau ne, masu zahi.
Kowanne. Dan Aliyu, akwai tambayar da ban taɓa maka ba.
Eh.
Ina ga ita zan maka yau.
Allah da kuma zan baka ansa.
A cikin abokan damban ka wai baka so ga bugi? Abokan damban ka, ba fa arewa ba.
Eh, ai kuma da ka bari mu gama sanar da ajo na ko ba
Eh, a ina zan je kan ajo, shi zan ce ina so ka Eh.
Okay. A cikin abokan dambe na gurin maɗa da kudu.
Shi yasa Eh.
Wanda ban san a buge.
Eh.
Hambara wannan. Ya kawai ko sai ruwa. Kowa ta haɗa ma ɗan bara. Ya to ni wa zan ce ban san a buge, kowa a buge. Ya to ni ma buge na ake. Ni an buge ni ban tana in ce ban san a buge wani.
Amma ba ka taɓa ji an buge wani mutum ma daɗi ba, kisan so da abokin fafata ka ne ka ji mutum ma daɗi ba.
Ara wannan. Eh to wannan Hausar taka sai da shiga ɗan ƙara gaya min abin da zan ƙara.
Fahimta ta?
Eh.
Akwai wanda duk yanda za a yi idan aka buge ka zai ji bai mai daɗi ba. Kai aka buge din. To abin tambaya shine a nan, kai a cikin waɗancan ma arewa, ai ma kudu kai ma gudu ma waye ake buge ka ji kawai kisan bata ma daɗi ba?
Eh, cikin abokaina ko kuma cikin yara masu tasowa yanzu?
A'a, ba yara masu tasowa ba, abokan fafatawa ka wanda kila ma ya sha sumar da kai ko kai ka sha sumar da shi.
Eh to gaskiya akwai su.
Ban mutum ɗaya kawai tunda ka san kan
Yahaya Tarasa gaskiya abokina ne.
Ya kuna da mu da shi?
Mu yi damba su ɗaya.
Eh.
Kuma shi ma bayan da za a yi ne aka yi damba.
Ba ka so a buge shi?
Eh gaskiya ba na son Kudu.
Gurin da tafi kudu sauri. Eh.
Akwai yano ke isa kasa.
Ba ya tambaya zai.
A'a. Ai an yi cin uwa kuma na ɗauke shi.
A ba ka so ga buge shi?
To akwai Dodo.
Ba ka so ga buge shi?
Akwai Dodo. In ka ji an ce Dodo, Garko shagon Alabo.
Eh, To mu dawo magana ajo. Abin da ya sa na kawo wannan magana shine cewa ai ana magana ne ta kara, kuma na ce za a yi damba a gaban shi. Yana cewa dukkan damban masu kyau kowa abin shi, ina so in ga da an yi wani kisan ne zan hasko muku fuskar shi. In ga fuskar shi ta ga fuskar shi ta
Ah, ai wasa ne.
Yawa.
Ai a tashi lafiya kawai shi.
Kwarai kuwa.
Ko ba gaskiya ba.
Mu je maganan ajo, dan Aliyu.
Eh.
Su kake gaita a wannan ajo kake tunanin?
Eh, ina gayyata masoyan mu maza da mata. Bangaren arewatawa. Kaga ina gayyatar abin Alhaji Aliyu Mai Zinari. Ina gayyatar Baba na Yan Kuzo. Ina gayyatar Alhaji Zurmi. Ina gayyata Katukan Mabala. Ina gayyata kai ga sunan ma ga mu ga abin nan Muhammad Makwa mai gidan mu kenan.
Yawa, in kana To yanzu kana ganin in ka zaka take suna, kana ganin zaka iya
Gaskiya suna da adadi ne.
Zaka iya kididdigo su?
Gaskiya.
To gurin ma dafa.
Gurin ma da ina gayyata Gashi Ankari. Ina gayyatar shi ne da jigajigai.
Eh, to akwai su Mutala Sarkin Gwandu wanda su.
To duk wani gurin maɗa ne, in dai mai supporters ɗin gurin maɗa ne.
To mu tafi kudu.
Yawa.
Tunda ai
Ina gayyata shi a kan wannan galimin azuna. Ga kuma kudu, Sarki Jagaya. Eh, Sarki Dan Isa mai Allah, mai gidan kowa da kowa ne wannan.
Na kowa da kowa.
Yawa, i to ai shi gurin maɗa nashi ne. Arewatawa nashi ne. Kudu ma nashi ne. Yawa, ba wanda ya cire ma kowa hula. Shi kowa nashi ne kawai. Yawa.
Shi dai kawai ai wasan yake so.
Yawa, shi ai wasa a tashi lafiya. Ko ba gaskiya ba? Shi wannan gayyatan ma tashi. Ba wai shi kaɗai ba, saboda akwai manyan abin nan Jigajigai na kudawan.
Jigajigai.
Yawwa, ina gayyata su, kada a ce wai shi kaɗai na gayyata, ko ba ka Kowa da kowa.
Kowa da kowa. Ta.
Ko ba gaskiya ba?
Kuma a ansa gayyata.
Ga damban za a yi, ka sani wannan damban da za a yi ranar Sunday. Dan kallo ya zo ya gama idan shi, saboda uwar watsi za a yi.
Kawai.
A to kai ka sani.
Allah sa To amma da Allah Aliyu, da akwai wata ɗaya gaba wadda za ka iya albishir ma 'yan kallo yanzu cewa ta yiwu saboda zan da ka riƙe gaban nan, ko da a cikin babbar riga nan za ka tuɓe ta ka zo.
Ai mai yi ne za a yi ma. Aha, ba kai ka sani.
Akwai wanda kake a ce kana jira wannan gaban, ko da a cikin babbar rigar nan in gaishe, in ka ji kiɗan ya kai kiɗa fa, za ka iya a ɗan taɓa ƙara dawo kan kujera za a iya, akwai ta?
Gaskiya yanzu dai ni ko da wani lokaci an je an ci mahaukatan kalanguna na.
To To waye ka gani, waye ne kake so, waye kake so gani a gaban ka a lokacin in ka gan shi, in dai za a matsa din fa za ka aje rigar ajin nan a zo a fafata ƙara kuma?
Sai dai rai ya halin shi. Ni ho inda za a yadda ma radda ake ajan.
Kamar ka taɓa.
Kayan in zan na ma.
Ka ɗan
Dole i kayan am a yo ani wanda na shigo hili kawai gaba ce.
Wa kake so gani a gaban ka? Wanda ka fi son ta haɗa ɗin yanzu, wanda kake so kafin ma wannan aje wasan da kake so kai, kana son ko da yaushe ne kawai ta haɗa.
Kai. Wanda zan tsaya mai dambe da shi.
Wanda ya kana so Allah Allah kake baka so ka bar damben nan bata ƙara haɗa, bata haɗa ku da shi ba. Ko ya ƙara ma ko kuma kai ka karama ko kuma ka ƙara mashi.
Eh to garkocin da yana nan, ga Bahagon Mai Takwasara. Ga wanda ya ce din cikin 'yan dambe ni ba ɗan dambe ba ne.
Waye?
Shagon Auren Tanga.
Kana so ta haɗa ku?
Ha. Ni wannan na kasan karuwa haka mai mira shi, amma ce ake duk cikin 'yan dambe wani ne ban tsaya, wai Bahagon 'yan sanda shine ɗan dambe da watan ɗan manza. Ni kisa takwas ne mai.
Nawa ya maka?
Kisa ɗaya man, kuma wallahi kisa ɗayan da ya man in ba ka kai mai hoto ba lallai ne ka samu wannan kisan da yawa. A nan daidai aka yi. Amma ni kisa takwas ne mai wallahi. Kowane sai an ɗaga shi don uban da yawa. Amma wai ya ta faɗi ya ta.
To ina ga ko ture shi kake ne mai sannan.
Ai ka gane da shi da garkocin da ba su waɗin gaskiya. Su duk wanda ke matsa masa a duniyar dambe to ba su iya cewa hawa shi, cewa za su yi shi wannan ai ba madan bace.
Maimakon ka inda aka lura ka ce a lallai wani kayar da gwani ne.
A ni wa in dai na san kana yi a duniyar dambe to na sani, in kuma kana buge ni ba wani magana, to me zan ɓoye ma wai in ce wannan yana buge ni ko kuma tsoron shi?
Su ba
A'a, in kana bani wahala a dambe ko kuma kana buge ni, zan gaya ma duniya kana buge ni. Amma kai shagon danga sai ka zo ka ce wai ni zai gaya ma ɗan dambe ne wanda yaushe ya fara dambe, yaushe aka san shi, yaushe ya hito dambe, wanda ma wanda suke magana jigajigan nasu ma sun san waye ne jigajigan. Ga nan wannan ka tambaye shi ana magana horon kenda ya mutu bai mutu ba, amma yana da rai tun kafin wani gurma da ya fara performing.
Ya fafata.
Eh, daga nan daga zuwa Kaduna, Kano, Abuja, sai da wannan bawan Allah aka daddake, sai da akwai da ya koma ma bai aikata komi shi horon kende. To wanta na kai da ka shigo yanzu ba na bakwai har cima kanka kake tsohon dan dambe. Eh.
Masu kallo, tsayawa za mu yi a nan fa, saboda wanda aka yi ta ajo, amma zan so a ce shagon Audun Tunga ko ba hagu Mai da Kwasara wani ya zo yana za mu karya muku tarihin cewa dan da mai ajo zai dambe.
Ni wannan shagon tungan da yake baki, da Allah zai kawo shi nan, kai ina ma gaita shi ya zo radda zai zo ranar Lahadi, wallahi kayan in zan na kujera sai mu yi dambe da shi. Ina gamawa na cinye mashi zan na kan kujera.
Ko in ya bige ka je ka ko ya bige ko ka bige.
Yawwa, Ni so nake ya zo.
Da Allah za mu kare tarihi, za mu kare ku garzayo, za mu kare dan mai ajo baya dambe, amma ranar mai ajo zai.
Ranar kuma sai na yi dambe da rabu Samawati ne muku wannan alƙawarin yan kallo.
Mai ajo.
Wallahi
Ba za mu ji bari ba za ji shawara ba, ba bari ba shawara.
A ba ai ina ganin sharan ce to wannan kayan na ban sanya su ba.
Tukunna.
Sai na zo an ɗan yi wahala da ni sannan. An biya an burge an kallo.
Yawa.
Sannan ka san
Kila ma kuɗin masu ƙaru.
To ka gani ga hidima kuma kaga ayi ta eh mana.
Kuɗi masu ƙaru.
To ai ka sani wai ka taba ganin baka tsana mutum matsoraci. Shi baka tsana mutum duk inda yake wallahi da kaga idan shi ka sani.
Darne. Masu kallon mu
Duk ɗakin kara kunya gare mu tsoro babu sunan mu ne.
Eh, to da haka yanzu idan shago Abdul ta ga dan Alzaki ya ce
Amma ka san gurin maɗa ina da yara kuma ina yin damba da su. Kudu ma haka ina da yara kuma ina yin damba da su.
To adama ai
Ni shi yasa na ce ma ni wa rangwanki ne. Ban zuwa ko da kowa ni kaɗai ne gayya ne.
Ka jajjare kawai ka tafi.
A'a ba. Inda na je in ka kama ina yi. To ni zan don tauni in ce wani tare man dambe na mi.
Kawai.
Ka sani.
Masu kallo saboda lokaci.
Kaga garkuwar gurma zai zo.
Eh, za mu muna magana.
Autan yan biyar zai zo.
Na.
Kaga autan yan biyar mun yi dambe da shi. Ya man kisa bi kayan ya buge na buge shi. Amma sun ina son shi saboda me in za a yi ta a yi ta.
Ko za ta wa.
Eh ba ruwan shi kawai. Ni inda yake burge ni kenan. Ga wannan yaron kurma.
Duka masu kallo a wannan Garko kurma kamar da aka magana za a fafata da shi da Bahagon Ramadan kuma Ga autan Kudawa daga ɓangaren kudu.
Ga autan Kudawa. Ga Musulun.
Musulun digiri.
Ga su dogon dage. Eh, Duk ga su nan dai.
Kudu kenan.
Duk wani yaro mai tasowa lokaci ga wannan yaron yan magi.
Na.
Baki daɗin Eh.
Ba ki da ɗan goyo. Yaron gaba shi da daɗin nan mai inji tsafsa.
In ji a shafa ma ba.
A shafa da ya ce
Yaron gaba ki daɗin goyo.
Eh,
Wannan. To ai yaron gashi da ɗan ƙarami ne sai bura uba.
Ta. Masu kallo za mu tsaya a nan a cikin shirin da fatan za ku kasance da mu a wannan rana ta Lahadi kuma na ce a tashoshin da kuke kallon waɗannan hirarraki kama daga
To ai kai kuma ka sani zaratan ma suna nan Jamus.
To da Da mun san da wannan ai dan Umar ya faɗi wannan amma na ga maka cewa Umar ya lissafo waɗannan zaratan da muke da su da wanda suke cikin gidan yanzu haka da wanda suke kan hanya a cikin gida kuma
Azube. Akwai wani yaro yanzu mai tasowa wanda ake cewa lallan autan ɗan banza. Shi ma na nan ya shigo garin nan yana bura uba.
Ana ni shiri na musamman na ce zan yi akan shi.
Sarkin kamu sunan shi kenan.
Na ce shiri zan yi na musamman akan shi. Ina tare da kashe-kashen da yayi. To amma Eh, bugewa yake, amma ina so sai mai bugewa ɗaya da zan sa a ciki ta zama sirka kai zama cewa na ɗauki ɓangare ɗaya.
Tun da ya zo bugewa yake. Allah ko.
In aka ɗan suma da shi shi ma sai haɗa.
To ai wasa ne ai, ko ba haka ba ne ba. Eh.
Masu kallon ga wanda faɗa za mu tsaya a nan madadin Aliyu a Aliyu ɗan shago, Aliyu na ranar waƙa, Aliyu kada Idris ɗan ɓarewa ma.
Mara uba duk ni kowa ma na wani.
Duka haka.
Yawwa.
Mu kasance da ku.
Na alta mu ne to. Mai gidan damben ɓanɓarewa da Idris.
To ai ban so Ban so kake alta mai to a nan wallahi.
Mai 'yan nan da 'yan solo. A saboda me?
Kawai.
To ai ɗan garinmu ne.
Oye kuma na manta kun haɗe a waje ɗaya kuma nan.
Eh.
To in ba nan ka faɗi sunan shi.
Saboda me?
In dai ba nan ka faɗi sunan shi.
Amini na ne ai.
Oke kun shi
Eh mana. Amini na ne baka ga shi ɗan lukuti lukuti.
Bari ma kara tukunna. Masu kallon mu a madadin su suna Abubakar Adam Funtuwa na baku lafiya. Bisalam.
Wata.